Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad. To abin da zan ce, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ilimi ya yaɗu kenan sosai har mutane, wato abin da nake fata su fahimta, an samu sanadin fahimta, saboda bayanan da na yi ba sabuwar magana ba ce. A cewa musulmi musulmi, a cewa musulmi yadda da musulunci, kuma ba a nan na fara faɗa ba. Ashe akwai buƙatar mu ƙara zage dantse don abin ya ƙara fahimtuwa. Na yi murna ƙwarai da gaske da wannan cece kucen a nan ilimi yake faruwa. Ni a nawa awon ma zage ranar farko a cece kucen shi ya tashi, shi yabawa kuma a rana ta biyu shi ya tashi. Da haka na gode Allah.
Me yasa malam ke ci gaba da jajircewa sai Muslim Muslim?
Da abin da yasa nake jajircewa sai Muslim Muslim, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa dukkan musulmi, wato shine cewa Alƙur'ani Allah ya gaya wa dukkan musulmi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ta aikin musulunci ba gudu ba ja baya, ba ja da baya. Kar ku kuskura mutuwa ta same ku face kuna nan a musulmi. Da haka na jajirce har zuwa cikawa ta, na rayu a musulunci, in cika musulmi, in tashi musulmi, shi yasa na jajirce.
Ko malam na sane da cewa kalaman na sa iya shafar zamantakewa tsakanin mabambanta addinai a Najeriya?
A wannan kalamai ba zai kawo wata damuwa ba, da ni na san akwai waɗanda ba musulmin ba. Na san kuma suna da ‘yancin su yi haka. Na san su ma wanda ba musulmi ba sun san akwai mu musulmi. Na san kuma wato haɗin kan tsarin dokokin ƙasa ya bani ‘yancin riƙe addini na da kira zuwa gare shi da yayata shi, ya baiwa wanda ba ni ba ma irin wannan abun. Da aka ba wata damuwa a ciki sai ga wanda ya jahilci ‘yancinsa ko ya jahilci ƙasarsa ko ya jahilci damarsa ta kiran bayan Allah zuwa ga yayata addinin da yake ganin a nan alherin duniya da lahira yake, kamar yadda ni nake na yarda musulunci ne alheri ga duk wanda ya yi shi a duniya da lahira. Ko ba wai ina so ne mu ci mu kaɗai mu musulmi ba, mu kira har wa'yansu ma kuma musulmin mun mu gaya musu mu sake dagewa a kai. Da haka aiki ne wanda yake ya dace ainihin ga ni kaina da sauran musulmi.
Wasu na cewa ba ka magana akan matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta a ƙarƙashin wannan gwamnati.
Ina magana sosai, wato dan ni na san Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk ɗan adam zai wuye kuskure, amma mafiya alherin masu kuskure su ne su dawo kan hanya. Da wannan gwamnati da yake ni na ɗan kwana biyu wato a rayuwa kuma a Najeriya na yi ta, na ga nasarar da Allah ya baiwa gwamnatin wajen samun sauƙin yamutsewar tsaro. Don an yi lokacin da aka yi ta jefa mana bama-bamai a masallatai, kara wajen dabbobi. Na san lokacin da aka kewaye ni saboda rashin tsaro, aka yi ta kashe min jama'a da ni kaina ake nema. Kuma na ga yanzu wannan abin ya zama tarihi, in ba ma mutum ya sani ba sai ya zaci ba a yi ba. Da haka wannan gwamnati ta yi nasarar tsaro, wato gaba dai gaba dai gora da kaɗan da kaɗan ake tashi. Kuma na san muhimmancin adalci. Za a yi adalci, to idan wane ya zo aka tarar zamaninsa ya yi mulki, tsaro ya yamutse, daga nan zuwa Ukur za a yi awa 6 na samu wanda za mu zo A minti 10 mun kai. To ni na san wanda hanya ta warware a minti 10 muka kai, ba zan haɗa shi da wanda muka yi awa 5 kafin a je ba. Da haka nake yaba musu, kuma ina musu kira akan cewa wato su ƙara kula da maganar ƙoƙari mu riƙa 'ya'yanmu su yi karatu. Dan na san gwamnatin da ta zo da yaranmu suna gida, malaman makarantun na yajin aiki, kuma na ga wannan gwamnatin da ta zo dai ta zo an yarjejeniya da su ba da ƙarfin tuwo ba, duk sun dawo suna aiki, 'ya'yanmu na karatu. To sai ina ce to ku daɗa ƙarfafawa, kuma na yi kira gare su su yi hattara da matsalolin zaɓe idan ya taho. Kar a ɗau mai faɗa da al'umma a ce shi ne zai yi musu hukunci. Da haka duk mai hankali ya san ko a dabbobi ba a ba kura ajiyar nama.
Da yawa daga cikin waɗanda suka goyi bayan Muslim Muslim a zaɓen shekara ta 2023 sun ce yaudararsu aka yi domin babu abin da ya sauya a rayuwarsu. Me malam zai ce a kai?
Wannan ba gaskiya suka faɗa ba. Yanzu ko jefe-jefen bom ɗin nan da aka mana lokacin da ba a yi Muslim Muslim ɗin zuriyan ba, da yanda aka zo yanzu ba a yi mana, ai ya shafi rayuwar mu musulmi da kiristoci da in Yahudawa waye. Saboda haka ko dai sun faɗa don manufarsu ta suka saboda ba sa jituwa da su, to kuma suna da 'yancin su yi wannan, ko kuma sun faɗa don sun jahilci abin, don haka suke yi. Amma gaskiyar magana, wannan gwamnati ta kawo alheri ba ƙarami ba, Allah kuma ya ƙara mata taimako. Kuma na ga al'ummar musulmin ma gabaki ɗaya da wanda ba musulmin ba suna yaba wa gwamnatin in dai an cire ƙiyayya. Ce gashi gwamnati ce ta Muslim Muslim ta ɗebo wanda ba musulmin ba ta dinga ba su manyan-manyan makamai, kuma ba inda na zo ne musu suka, duk da cewa ni da yake dan Allah na yi, ni ba ni aka kafa kaza da kaza da kaza ba, kuma ba abin da ya dame ni in dai al'amura za su tafi da kyau, da rarrafe ake tashi. Allah ya taimake.
Malam, wasu na zargin cewa gwamnatin nan bata maka adalci ba, domin kuwa wannan gwamnati ko gyara hanyar ka bata yi ba ta Jingir da kuma Jos zuwa Kano. Me za ka ce akan wannan?
Abin da zan faɗa akan wannan, wato ba iya nan ne Jingir zuwa Kano ko Jos kaza suke da matsalolin hanyoyi ba, kuma na san ba rana ɗaya ake gama abu ba. Balle ma nawa da na samu shugaban ƙasa ya turo mun ma'aikacin yaɗa labarai har zauren nan da muke hira da kai, ya ce sun yi la'akari da wannan ɗaukan cebur da na yi, na je ina cike rami, suka ce to za su kashe biliyon kaza za su yi wannan aikin. To na samu dahir daga bakinsu, kuma na san in Allah ya yarda za su cika alkawari. Da haka ba na cikin ni masu suka.
Akwai masu cewa wasu magoya baya da cewa da shugabannin al'ummar musulmi na adawa da wannan tsari na Muslim Muslim. Ko me malam zai ce a kai?
To wannan in suka gaya maka a shugabannin musulmi suna da adawa da wannan, to sai ka je ka nemi waɗanne ne, sai ka tambaye su. Dan ni kan ka san ni bana cikin masu adawa da wannan, ni ƙarfafawa nake ina kira. Sai dai kan abin da zan gaya musu, in gaskiya ne shugabannin musulmin ne, to ban ga dalilin da za a cewa musulmi musulmi ya yi faɗa ba, sai in bai gane ba. Balle ma wanda ba musulmin ba ya zazzagi musulmin har yana cewa ko da za su ce mataimakin shugaban ƙasa ya zamanto sarkin musulmi, ba za mu ci ba, in ji su. To kaga wauta ce duk yawan mu mu zauna su dinga gaya mana wannan maganganu, ba mu kira dangi mun ƙaryata su akan ƙaryar da suka yi.
Daga ƙarshe, wasu na cewa akwai magoya bayan kama da ba sa goyon bayan wannan tsari na Muslim Muslim. Ko malam ka yarda da haka?
Kai, ban yarda da haka ba. Ka duba ka ga yadda abubuwa suke tafiya Duk inda muka sa gaba, da ni da magoya bayan na, za ka ga mu a haɗe. Ya zan yi mutum ya yi abu zahiri gashi na gani, kuma ni na san yadda muke mitin da su, na san yadda suke da aƙida. Nake raba masu tafsiri daga cikin masu goyon bayan wa'azin, dan Allah ya wajabta mana yi, su je su yi, su yaɗa addini, su dawo su yi aiki. Na kafa asibitoci, wa'azin Jangidire, wa'azin matasa, ba wanda na samu wani ciwon kai. To inda ma za a tambaya kamar yadda ka tambaye ni, ina wani zargi a kansu, ni ba na yi. Na yi ta faɗa ma abin nan don me mutanen kirki ne jama'ata na isa a aina, alhamdulillah.
Sashen Hausa na Radio Faransa yana godewa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa da ƙasa, game da wannan bayani da kamana da ake ciki. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya taimake mu waɗannan harka ta mu ta wa'azi da naku na yaɗa labarai, mu taru mu yi aikin gayya don faɗakar da jama'ar mu, mu yaƙi masu yaƙar mu ta hanyar watso ƙwayoyi da shaye-shayen giya da zaman banza na dara da ludo. Ku taya mu, Allah kuma zai ba mu lada gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alheri.
Amin.